Assalamu alaikum wa rahmatullah abokanan labari. Barkanmu da ƙara dawowa a littafin mu mai suna Namijin Zuma, inda muka tsaya a littafi na 18, yayin da za mu tashi a littafi na 19. Kar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mana like. Ci gaban labarin. Bayan Zaz ya fita, Aizar ya ƙara sanyin AC ɗin mota, ya juya ya zuba mata ido ta bayan motar yayin da take kife, sai kuka take kamar wata bebin da uwarta ta hana ta nono. Tsaf ta ji me ya ce, har fitar Zax ta ji a motar, amma ta san bai isa ya mata komai ba, duk kurin baki ne. Ko aurenta da ya ce ya yi ita wallahi bata yadda ba. Murmushin gefen kumatu Aizar ya yi, shi fa wallahi bai ganin girmanta. Ganinta yake yi kamar wata baby yar 5 years wadda zai dinga juya ta da sweet yadda yake so. Ya tsira lips ɗinta idanuwa. "Mommy, daga ganin bayanki da yake ciken nan zaki yi ruwa ta ko'ina, zan sha iyo in na shiga maraki." Ya ƙara haɗe da tanɗar baki, shi fa yau shar jinsa yake yi kamar ba shi ne ba shi da lafiya ba. Shar ko zafin hannun ma ya daina ji. Komi garau kawai zar daɗi, kai ka ce gindi ya ci. Hannu ya kai zai shafar mata ɗuwaiwuka, ta yi hanzarin bige masa hannu haɗe da ƙara fashewa da kuka tana faɗin, "Ɗan iska kawai mazinaci, in kai baka san mutuncin kanka ba ni na san nawa, ɗan iska kawai mayen iskanci. Ka saba da zinace zinacen ka, ni na fi ƙarfin ka, bana son ka, mayaudari mai auren yaudara, ɗan iska." Su ne kalaman da take faɗi tana kuka. Murmushi Aizar ya ƙara yi, shi fa ya riga ya san ya gama da kaf rayuwarta tunda ya aure ta. Komai za ta masa ko zafi bai ji, shi fa ko wuta zai ta ɗebo ta tabbata ta babbaka sa da shi ba zai komi ba ko a jikinsa. "Wallahi na riga na aure ki yarinya, kuma ki daina haranta min aure na a kanki. Na riga na ɗaura miki igiya uku rak a wuyanki. Kaf wannan kayan alatun na jikinki ya zama nawa. Ga su nan tinjim tinjim, komi enough, zan sha nonuwa in ƙoshi." Baƙin cikinsa ya kuma tokare Nabila. Ba ta da yadda za ta yi, kawai sai kuka. Ko kashe sa za ta yi ba za ta huce ba. Ita dai a ranta wallahi ba ta yadda da auren yaudarar da ya ce ya yi da ita ba. Yanzu yanzu sai Allah. Awannin da suka shuɗe tana cikin farin ciki, amma yanzu ji take yi duk ta tsani kanta. Abu kamar a mafarki sai tunano yadda suke tsaye gaban liman kawai take. Gabaki ɗaya ta kasa magana, ta kasa katabus. Tabbas asiri Aizar ya mata da ba ta ƙaryata sa a gaban liman ɗin ba. Siddabarun asiri ya sa aka mata ya kai ta ya aure ta, wannan aure na yaudara domin bai ɗauru ba tunda shi Aizar ɗin ba ubanta ba ne. "Wallahi ba na son ka ne, Alhaji Sadi nake so, insha Allahu jikina nashi ne." Ta faɗi cikin zallar baƙin cikinsa da takaicinsa, duk ta bi ta ƙara tsanarsa. Kalamanta sun matuƙar masa zafi a rai, amma ya danne don shi ya riga ya gama da ita. Komai za ta ce is her time. Sai in ga ta gidan ubanwa da uwarwa jikinki zai zama nasa. Ƙarya kike yi, ni ma kina sona tunda kina jin duk abin da na gaya wa liman, amma baki ƙaryata ni ba. Maƙaryaciya, wa ya san ma irin sha'awata da sona da kike yi a ranki, ƙila ma yanzu durinki ya jiƙe. Aizar ya faɗi yana ƙure ta da ido. Ubangiji ne kawai ya san me ya ji a kalamanta da ta yi na cewa tana son Alhaji Sani kuma shi ne mallakin jikinta. Da bai danna zuciyarsa ba Allah kaɗai ya san me zai mata. Ɗagowa Nabila ta yi ta ɓallara masa harara, har cikin ransa ya ji hararar da ta masa. Sai ya ji wani irin sanyi ya luntsuna ma birnin zuciyarsa. A maimakon ya ji haushi sai ya ji daɗi ya ratsa shi over. "Wallahi ina son ki mommy, ki bani haɗin kai mu yi wani sha'ani mai daɗi. In sa ki a ɗaki in hau mararki in tura miki zakarina. In na sa miki burana za ki ji wani mugun daɗi. Wallahi gabana daɗi ne da shi. Baki ji kaciyata ba. Ta zanu iya zanuwa, in kika ganta ma kina iya kawowa ba tare da na ankare ba." Ya ƙara kai hannu zai shafar mata ɗuwaiwuka, ta miƙe zumbur cikin baƙin ciki da haushinsa ta ce, "Ɗan iska kawai." Tana faɗar hakan ta fice daga motar, still tana kuka. Zas da ke tsaye ya ga ta fito, kallo ɗaya ya mata ya tabbatar ba a ci ba saboda yadda take taku da ƙarfi, ya tabbatar da an ci da za ta iya motsawa Za ta iya motsawa daga cikin motar ba. Ganin tana kuka kuma za ta nufi ɗakin, cikin hanzari Zat ya ƙarasa gare ta ya fara bata haƙuri cikin daɗin lafazi. "Anti, ki yi haƙuri, kar ki shiga kina kuka, bai Hajiya ta gani asiri ya tonu. Kin ga in asiri ya tonu matsalar za ta fi shafar ki. Momin mu." Shi dai Aizat kam nashi kaɗan ne, ba ma zai ji komai ba saboda duk ya zama wani kala. Shi wannan baya hayyacinsa ba ma a maganarsa. Nabila ta dakata da kukan da ta haɗe da juyawa ta zubo wa Zas ido. Hawaye ya wanke mata fuska ta ce, "Kana ganin rainin da Aizat ke min ko Zakariya? Ya mance ni na raine shi baki ɗaya ya raina ni. Yanzu wai ni zai min wannan cin mutuncin saboda ina aiki gidansu." Ta ƙarashe haɗe da ƙara fashewa da kuka. Nan tausanta ya ƙara rankuwa a zuciyar Zax. Ba ƙaramin tausanta ya ji ba. "Ki haƙuri Momi, har ga Allah bai miki adalci ba. Dan dai ba laifin ba halin in faɗi ne. Ki control kar Big Hajiya ta gane wani abu." Daurewa ta yi ta goge hawayenta da ke ziriya kan kuncinta, amma sam hawayen sun ƙi daina zubowa. "Ki haƙuri Momi," cewar Zax. Buɗe baki ta yi za ta yi magana ta kasa saboda wani sabon kuka da ya ɓalle mata. Ta kulle bakinta, baƙin cikin mara yankewa na cinta inside. Zax ya shiga bata haƙuri cikin tattausan lafazi. A hankali ta fara jin sauƙi a zuciyarta. Hawayen suka rage yawan zuriya. Bayan fitar ta motar, Aizat ya jingina bayansa da kujera motar, sai murmushi yake jin sa yake yi, ba abin da ke damunsa yau. Kamar an masa bushara da aljanna. Sai murmushi kawai ya saki kamar wawa yana kallon ta ta gilas. Zax ya tare ta tana kuka, ko da bai ji me Zax ke ce mata ba, ya san haƙuri yake bata. Don haka ya yi luf ya ƙi fitowa, sai kallon ta yake daga ƙasa zuwa sama yana murmushi. A zuciyarsa ya ce, "Kayan nan fa yanzu duk nawa ne, kayan alatu na jikin momi na Alaji," ya faɗi yana ƙara lumshe ido, sai haɗiye yawu yake. "Kayan alatu, iya kayan alatu," ya ƙara faɗi haɗe da fitowa daga motar, sai murmushi yake. Ko sadda ya auri Na'ima ya ci ta bai yi kwanan farin cikin da yake ciki a yanzu, kwatankwacin farin cikin da yake ciki a yanzu ba. Amma yau bai ci ba, bai san ran ma za a basa ya cin, amma farin cikinsa ba zai misaltu ba. Shi fa ko bai huta ba alhamdulillah, ai dai ya aure ta ko. Ƙarasowa ya yi inda suke tsaye, Zax na ta bata haƙuri cikin girmamawa. Tuni ta daina hawayen da take, ta koma kukan zuci. Tana ganin sa ta nufi ciki. Ta tsane sa yanzu, ba ta taɓa tsanar wata halitta ba kamar yadda take jin shi. "Haƙuri kake bata ko?" Aizat ya tambayi Zax yana murmushi. Zax ya ce, "Eh wallahi tana ta kuka kamar ranta zai fita. Ka ɗauki haƙƙinta wallahi aboki," Zax ya ƙasadar faɗa ma Aizat ɗin haka. Murmushi Aizat ya yi haɗe da kallon Zax ɗin ya ce, "Ni ma ta jima tana ɗaukar haƙƙina. Ai ƙwara ita iya kuka ta yi, ni in na rasa ta rayuwata zan rasa wallahi aboki." Zax ya kalle sa cikin mamaki kalmar sa ta ƙarshe. Ya san abokinsa baya ƙarya, duk abin da ya faɗi to tabbas gaskiya ne. Kai ba ka hango ƙalubalen da bala'in da masifar da ke gaba? You have to be thinking before you do gaskiya aboki, cewar sa. Aizat ya taɓe baki ya ce, "Duk wani bala'i da masifa da zai faru, wallahi wanda nake ji a zuciyata a kanta ya fi haka. Ko da za a watsa min fuel, a watsa min ashana, wuta ta tashi da ni, wallahi duk raɗaɗin zafin wutar da zan ji ba zai kai zafin da nake ji a kan son Anty Nabila ba. Ni kawai so kashe ni za a yi a kashe mu ni da ita. I don't care. Zuciyata ita kawai take so a kaf faɗin duniyar nan." Zax ya sauke ajiyar zuciya yayin da idanuwansa suka kasa sauke a kan Aizat. Fuskarsa da idanuwansa tuni suke gaskata duk abin da ya fito daga bakinsa. "Yaushe ka fara mata wannan son?" Zax ya tambaye sa, shi fa har yanzu abin mamaki yake basa. Basa haɗi da ɗaurin kai. "Mu je ciki," Aizat ya faɗi ba tare da ya ba wa Zax amsar tambayarsa ba. Suka fara takowa zuwa cikin ta ko'ina hasken asibitin kai ka ce safiya ce. "Baka amsa min tambayata ba please aboki," cewar Zax. Aizat ya yi murmushi, yau dai murmushi ya ƙi gushewa a kan fuskarsa. Mutumin da sai ya yi 3 months bai yi murmushi ba, kullum fuska a gimtse. Tunda uwata ta haifo ni duniya aka miƙa mata ni ta raine ni na fara santa. Ban san santa nake ba sai kwanaki. Kawai ni na ji I can't live without her. Ita kaɗai ce ke canza min mood. In na ganta komi nawa kawai ita ce a zuciyata. Wallahi duk duniya ba wanda ya taɓa soyayyar da nake wa Anty Nabila.
In ban ganta ba kamar zan hauka. In tana gabana sai in mance da komai na rayuwar duniya. Ban ganin kowa sai ita. Zas da ya saki bakin lamarin ya fara bashi tsoro. Abu kamar aikin asiri. Kai ko sihirin tabbas samun wanda zai yi irinsa da wuya. Ka ɗauko dala daga wurin dutse, cewar Zas da ke hango masifun da ke gaba. Babban dutsen Amerika na ɗauka na tarihi kuma ko nauyinsa ban ji. Nauyin santa da ke raina ya wuce nauyin a ɗaura min kaf Najeriya a kaina. Wallahi da a ce san Anty Nabila zahiri ne kowa na gani, da kogin Maliya za a ce min a fagen santa. Ba sai ka faɗi ba, ni shaida ne. Idanuwanka a kaf gaɓoɓinka sun gaza juriya akan ɓoye santa, cewar Zas. Aizat ya amshe da tabɗijan. Ƙaramin so ake ɓoyewa. Nata ya fi a gaban ɓoye. In na ɓoye ai sai dai a waye gari a gagawata. Zas ya amshe da I see. Abin da kake yi a aikace ya wuce kalaman da kake faɗi. Ka zama kamar ba kai ne Commander of Army ba. Kawai ga kanan ne alhajin Allah mai ciki bakwai. Zas ya ƙara shi haɗe da kwashewa da dariya. Aizat ma dariya ya yi ya ce, da ba don kawaicin da kai zuciya nesa ba da tuni na mata ciki 50. Zas ya ƙara kwashewa da dariya haɗe da cewa za ka aikata ɗin hakan in dai akan momi ne. Daidai suka iso cikin falo suka samu Big Hajiya da Nabila zaune ƙasa. Big Hajiya na zaune kan kujera. Tana ganin su ta zubo musu idanuwanta masu cike da tashin hankali. Wai ina kuka je min ne da jika na ne? Na fita na duba ku ta ko ina ban gan ku ba. Likitoci sun zo ya fi a ƙirga. Gabaki ɗaya kun ɗaga min hankali har waje na fita neman ku. Na ga ba kwa nan. Ba ki Nabila ma ban gani ba. Sai yanzu ita Nabila ta dawo. Duba ku ga idanuwanta duk sun kumbura sun yi luhu-luhu. Ina gama kuka ta yi, ina ta tambayar ta me ya faru, ta ce ba komai. Ta ce min kuna waje ga kunan shigowa. Zas da Aizat suka kalli juna. Ƙarasowa Zas ya yi ya zauna kasan kafet. Aizat ya zauna kan kujera. Zas ya zuba Big Hajiya idanuwa haɗe da jingina kai ya ce, bari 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 wayyo. Ke dai Big Hajiya. Wani luntsumemen hatsari ne ya afku a nan gaba da mu kaɗan. Jirgi da mota katafila suka so su haɗe. Shi ne muka yi sauri muka isa muka hana faɗuwar haka. Amma fa duk da haka mutane 370.9 da mita 3 ne suka jikkata. Shi yasa kika ga momin muna ta kuka. Duk lamarin ne ya tsananta ganin irin mummunan hatsarin da ya wakana. Zas ya shimfiɗo mata ƙarya abin da tsufa nan take ta amince ta ɗauki sallami da salati dukka. Ta karanta Fatiha ya fi sau 20. Kana ta fara ƙwalla tana faɗin wayyo Allah ya ji ƙansu. Allah ya ba wa iyalansa haƙuri. Allahu akbar, da an yi mutuwar da na tuna da mijina na Allah. Allah ya ji ƙanka na Allah. Sai ta ƙara fashewa da kuka. Azar kam wata iriyar dariya ya kwashe da ita ƙasa ƙasa. Nabila kam sai bin su take da ido, ita abin da yake damunta ya fi gaban ta ya dariya. Duk ta bi ta da rakuɓe. Azar sai kallonta yake yana karkashe mata ido ɗaya kamar tsohon karuwan namiji. Ita kam da sun haɗa ido sai ta ɓalla masa harara. Ki haƙuri Hajiya, dukkaninmu lokaci muke jira. Cewar Zaf a fusace. Big Hajiya ta ɗago kai haɗe da cewa kuke ta jira shege ja'irin yaro. Sai dai ku mutu ku duka ku bar ni. Zas da Aizat suka kwashe da wata iriyar dariya da ta kasa ɓoyuwa. Daman Big Hajiya ba ta ƙaunar mutuwa. Nan ta haɗe su ta fara sarfo musu zagi. Sai da ta musu son ranta kana ta miƙe za ta nufa ɗaki, sai ta ci karo da waya da kuɗin da Aizat ya watsar nan ƙasa. Sam ɗazu Big Hajiya ba ta gansu ba saboda tashin hankali ba ta ga jikanta ba. Ta tsuguna ta ɗauka kuɗin da wayar ta jiyo ta nuna wa musu tana faɗin ku ga masu maƙudan kuɗi da wayar salula irin wadda Saifu jikana na gurin wannan ɗan ke riƙewa. Ko ku kuka yar? Aizat ya amshe da a'a, ina ga ganima ce ta isko ki har gida daga sama ta faɗo. Ina ga na waɗanda ke cikin jirgin ne da suka yi hatsari suka mace. Big Hajiya ta amshe da ƙwarai kuwa, Allah ya bani arziki har gida. Kaga irin wannan wayar ta yaren zamani ce, ga kuɗi masu yawa, dalar Amurka ce wannan, na gane ta. Kaga da ba don wannan ɗan ba ai tuni na buɗe shagon ice A GRA. Na buɗe shagon ice a GRA kusa da gidan shi wannan ɗan. Ina da kuɗi da yawa, nayi nayi wannan ɗan ya hana in buɗe shagon sai da icce. Icce kuma Big Hajiya? Cewar Zas. Aizat kam sai dariya kawai yake. Big Hajiya ta zaburo wa Zas. Eh, icce mana ɗan kutumar ubanka. Ai sana'a ta ce tun na Allah mijina na da rai. Ni da shi ai sana'ar mu ce sai da ice a daji muke yawo. Zas da Aizat suka ƙara kwashewa da dariya. Big Hajiya ta naɗe ledar kuɗinta bayan ta jefa wayar ciki ta saka a cikin lalitarta da ke cikin zani ta mayar ta kulle, sai murna take domin Hajiya akwai son abin duniya. Ita har yanzu kuɗi ba su zama baƙinta ba. Uwarku da ubanku kuke wa dariya, shegun yara masu kama da yara maza a zamanin Fir'auna. Suna godiya, muna godiya Hajjaju, ai girman ki ne ki komi ba komi. Cewar Zas da ke ta dariya har lokacin. Hajjaju ta miƙo masa daƙuwa haɗe da cewa ka ci uwarka kai da godiya. Da idanuwanka irin na tsinannun zamanin farko da kai kamar na bazawarin karuwa. Zas ya kuma kwashewa da dariya haɗe da dunƙule hannu ya ƙara risinawa ya ce ina ƙara godiya Hajjaju, ikon Allah. Bai Hajiya ta bata bi ta kansa ba ganin yana neman haukata ta, daman ta san halinsa, shaƙin yaro ne na bugawa a jarida. Ta mai da dubanta kan Nabila ta ce taso mu je ciki ɗiyata, ki yi haƙuri kin ji, kai wannan ɗiya da imani kike har yanzu jimami kike yi kenan. Zas ya amshe da eh ke dai bari Big Hajiya. Ai momi zuciyar far take da imani haɗe da madarar rauni. Big Hajiya ta amshe da tabbas, duba ga yadda farar fuskar ta yi jajawur kai ka ce a fuskar hatsarin ya faru. Big Hajiya ta faɗi tana tsurewa Nabila ido wadda ta tashi tsaye sai miƙa take yi. Aizat kam idanuwansa na kan nonuwanta da take ta banƙaro su, tsigar jikinsa sai tashi take. Ji yake yi kamar ya je ya rundume su. Zas ya amshe da ai momi na da faɗin zuciya mai cike da imani. Cewar Zas da ya faɗi yana jinjina kai. Big Hajiya ta amshe da wayyo. Nabila ta kalli Zas ta gallara masa harara har shi haushinsa ta ji tana ji. Da girman kujerarki gimbiya mai mulkar farar zuciya. Zas ya yi maganar da Anty Nabila bayan ya kula da aikin hararar da Nabila ta amsa masa. Nabila da Aizan ne kawai suka fahimci me Zas ke nufi, amma Big Hajiya bata fahimci komi ba. A zaton ta shaƙiyanci kawai irin na Zas. Suka shige cikin ɗakin Big Hajiya da Nabila. Aizat ya kalli Zas ya ce kai zan ci kutumar ubanka fa in kana haɗawa da iyalina a iskancinka. Zas ya yi dariya ya ce ya girman kujerar ka ɗawisu mai mulkin mallaka. Sannu mijin momi kuma mahaifin momi kuma mahaifiyar momi. Sannu waliyin momi shugaban 'yan iskan duniya mai ciki bakwai. Aizat ya kwashe da dariya haɗe da watsu ma Zas wani gangariyar ashariya. Zas ya kwashe da dariya. Aizat ya miƙe yana dariya ya kalli Zas ya ce ɗan iska ka je ka kira doctor ya zo ya sa min drip ɗina na yau. Na fara jan hannu na min zafi yanzu. Zas ya miƙe haɗe da cewa okay. Yana faɗin hakan ya fice. Aizat ya nufa cikin ɗakin. Ranar gabaki ɗaya Nabila bata yi bacci ba. Zas nan ya kwana falo, ita kam ko rintsa bata yi ba. Kafin safiya ta yi ta ƙara ficewa a hayyacinta har rama ta ita banzan jiki ne da ita tashi hankali awa 2 ka sa mata rama. Ba wani jiki ne da ita ba, kaya ne na alatu kawai gare ta ta ko'ina. Irin kayan da dole in namiji ya gani hankalinsa ya tashi. Ko mace ta kalle ta sai ta tabbatar Nabila mace ce ta bugawa a jarida. Washe gari da safe Zas ya bar asibitin zuwa ƙarfe 12. Hauwa'u ta zo da manyan basket masu ɗauke da manyan warmers. Abinci ta kawo musu kusan kala biyar da farfesun nau'i daban-daban kala uku, sannan da drinks kala uku shi ma. Dole Nabila ta yi feeding Aizat ba dan tana so ba. Hauwa'u na ankare da Nabila tun zuwanta ta fuskanci tana da damuwa. Ba haka ta bar ta ba jiya. Gashi ba ta ga alamar wayar da Alhaji Sadin ya bata ba.
Daman Hauwa'u ta san za a rina hakan. Bayan Nabila ta gama bawa Aizat abinci, Hauwa'u ta yi dabara ta ja Nabila waje. "Ƙawata, me ya faru daga jiya zuwa yau kin fige?" Hauwa'u ta tambayi Nabila bayan sun fito waje sun keɓe gun wata bishiya. Nabila ta ce haƙuri. Hauwa'u ta tsare ta da tambaya. Ba dan Nabila ta so ba, sai dan ba ta da yadda za ta yi ya sa ta kwashe komai ta sanar da Hauwa'u. Bata ɓoye mata komai ba. Tabɗijan, Hauwa'u ta faɗi tana mai jin jinjina lamarin, ita kanta jinta take kamar a mafarki. Ƙaddara, Hauwa'u ta faɗi a bayyane, sai kallon Nabila take. Wallahi auren nan bai ɗauru ba, tunda ba amincewa ta yayi auren yaudara ɗaya da ni. Kawai dan ni ba kowa bace zai min haka, dan ina aiki a ƙarƙashin su, Nabila ta faɗi tana sharar ƙwalla. Hauwa'u ta ce wallahi ƙawata, aure ya faru a ɗaru, sai dai ki yi haƙuri. Ba dai an tara shaidu ba, kuma kamar yadda kika ce har kin ji komai a kunnen ki, sannan a masallacin Sultan Bello, masallacin da babban masallaci ne, ba zai yiwu a yaudara a ɗakin Allah ba. Wallahi aure ya ɗauru, ke da kanki ma kin sani tunda kina da zurfin karatu a koyarwar addinin Musulunci, dan dai kawai tashin hankali ba zai bar ki ki fahimci hakan ba ne. Kawai ki yi haƙuri Anty Nabila, komai ƙaddara ce. Ki duba ki ga mazan da suka dinga neman ki kika ƙi auren su. Wannan fa duk a cikin zanen ƙaddarar kin ce. Ubangiji ya riga ya ce Aizat ne zai aure ki. Nabila ta ƙara fashewa da kuka tana faɗin wallahi bai isa ba. Wallahi ban yarda wannan auren ba. Musulunci bai ce a yi zalunci ba. Na rene shi da hannuna, in aure sa in me da shi, wallahi na fi ƙarfin aurensa. Ƙarya ne, bai aure ni ba. Ban amince ba, Nabila ta faɗi tana mai kuka kamar ranta zai fita. Ta dinga sharewa da gefen hijabinta. Hauwa'u ta dinga bata haƙuri dan ta kula bata hayyacinta, ta dinga rarrashinta. Ita kanta Hauwa'u tashin hankalin da take ciki ba zai misaltu ba. Tabbas a wannan lagon Aizat ya yi gaggawa kuma bai ma Nabila adalci ba. Shi dai kawai ya bi son zuciyarsa ne da son ransa. A wata siffar kuma Hauwa'u ta ɗauki hakan ƙaddara ce, kuma duk bawa bai isa ya kauce wa ƙaddararsa ba. Amma fa akwai babban wasa a gaba. Akwai ƙalubale masu yawa. Hauwa'u ce kawai ta san me ke ƙasan ranta. Ta tabbatar akwai babbar matsala. Ranar ma haka Hauwa'u ta wuni asibiti har dare, kana Nabila ta rako ta waje. Nan ma haƙuri da ban baki haɗe da nasiha akan yadda da ƙaddara Hauwa'u ta yi mata Nabila, kamar yadda dai ta wuni tana mata nasihar. Kawai Nabila jinta take yi amma ba ta jin komai za a mata a duniya za ta amince da auren Aizat akan yaudara kawai ta mai da haka. Hauwa'u ta hau napep ta wuce, a zuciyarta tana jin lamarin, ita kanta abin ya bata tsoro. Nabila ta koma cikin asibitin tana ƙwalla, tana sharewa ga baki ɗaya ta gaji ma da ƙasa. Kawai so take yi ta je ƙasarsu ta ga mamanta ko za ta samu sassauci abin da ke ranta. After 2 days tuni Hauwa'u ta koma Katsina. Ga baki ɗaya Nabila ta ƙi sakin jikinta, kullum sai kuka kawai ta ko bacci ba ta samu ta. Bai Hajiya duk ta sha tausayin ne ke ɗawainiya da ita har yanzu, sai nasiha take mata. Hankalin Isaac kam kaf a tashe yake, da ya kalle ta sai hankalinsa ya tashi ganin kukan da take ta yi. Ga shaɗan yatsunsa na marin da ya mata har yanzu bai baje ba a kan fuskar, sai ba ta haƙuri yake yi yana lallaɓa ta. Hajiya ta shiga toilet sai ya taso daga inda yake ya iso inda take, dan yanzu ta daina zama kusa da shi. Sam kullum tana rakuɓe a lungu. Ya yi ta bata haƙuri amma sam ta ƙi haƙura, ko sauraron sa ma ba ta yi. A kwana biyun har shi kansa gogon ya rame. Marin da ya yi mata ne kaɗai yake damarsa, amma sai bai nadamar auren da ya yi. Ya san aurenta da ya yi ne ya sa ta a damuwar da take ciki. Shi kam da ya kalle ta sai ya ji daɗi. Ko abinci sai Hajiya ta yi da ƙyar Nabila ke ci. A satin Alhaji Sanusi da Hajiya Rafi'a suka zo haɗe da Anty Hafsa. Jirgi ɗaya suka biyu suka zo a ganin jikin Isaac ɗin. Kallo ɗaya Anty Hafsa ta yi ma Nabila ta tabbatar tana cikin damuwa mai tsanani. Haka Hajiya Rafi'a ma kallo ɗaya ta mata ta fahimci tana da damuwa. Daɗi ya rufe Hajiya Rafi'a. Gashi ta fuskanci kwata-kwata Nabila ba ta ta Isaac yanzu, ko bi ta kansa ma ba ta. Farin ciki 10 da 20 ya kashe Hajiya Rafi'a. Ita zatanta aikin ta ne ya ce a kan Nabila. Komawar ta Katsina tuni ta.
Kai sunan Nabila gun bokanta, ta ce a raba Nabila da Aizat ɗin ma asiri ta ma Aizat ɗin a karya shi, boka ya ce an gama. To zaton Hajiya aikin ne ya ci akan Nabila. Tuni Hajiya ta fita waje ta kira 'yarta da ke Egypt, tana so ta dawo amma uwar ta hana. Ita dai hankalinta na kan mijinta. Uwarta kuma ta ce ba za ta dawo ba sai ta gama haɗo mata kan kayayyakinta kana ta dawo. Hajiya Rafi'a ta shaida wa Na'ima yadda ta ga Nabila ta koma duk ta lalace, sannan ba ta ma ta Aizat ɗin. Farin ciki ya lulluɓe Na'ima, ta jinjina wa uwarta a fagen tsibbu. Sun fi awa 4 suna waya ta zallar makirci da mugunta kawai. Na'ima ta shaida wa uwarta ita kawai so take yi a gaya wa boka ya sa Nabila ta bar garin, a mata kurciya, kuma kar a sake waiwayo ƙasa ma gabaki ɗaya. Sannan ba ta so ta je ƙasarsu saboda Aizat ya san har gidansu, kawai so take yi ta nufa wata ƙasar da ba wanda ya san ta. Me kike ci na baka na zuba? Wannan aikin ma za a yi shi a hankali. Ke da ke bari in gama natsar da sabon shagona in saita sa yadda ya kamata. Cewar Hajiya Rafi'a da ta yi magana bayan ta ji abin da ‘yarta ta gama zayyanowa. Ita ma ta jima tana son a yi ma Nabila haka, sai dai ta fuskanci tana mata amfani. Duk ƙarshen week in za su yi meeting ita da ƙawayenta, Nabila ce ƙarfin aikin gidan. Duk Saturday da Sunday a gidan Hajiya Rafi'a take. Yauwa Hajiya Momi, Allah ya bar min ke. Ina son Aizat, ba na son abin da zai sa mu cikas da shi. Zaman mu tare. Hajiya Rafi'a ta ce kar ki damu, in baki manta ba ai har aurenki da shi rabi akan asiri ne, rabi ne dai yake son ki, amma sauran ai duk asirin da ake masa ne ya tasiri a kansa. Ke da ba dan asiri ba kin isa ki dinga masa wayo yawo da aure, yaron da ubansa ma tsoronsa yake ji? Ni kaina wallahi tsoronsa nake ji. Komi na rayuwarki zai ta tafiya yadda kike so. ‘Yata, ki kwantar da hankalinki, cewar Hajiya Rafi'a. Na hankalin Na'ima ya kuma kwanciya. Sai da suka ƙara awanni 2 suna waya kana suka yi sallama, Hajiya Rafi'a ta koma ciki. Da daddare Hajiya Rafi'a ta nufi hotel don ita ta ce ba za ta iya kwana asibiti ba. Alhaji Sanusi ya kai ta har hotel ɗin da take so. Kana shi ya dawo asibitin, shi zai iya kwana tunda abin ya kama sa dole. Tunda suka zo Nabila ta koma kwana falo. Aizat fa hankalinsa ya tashi. Gashi ta koma falo duk sai ya bi ya shiga damuwa. Gabaki ɗaya Hafsa na ankare da su tun zuwan su a ranar. Anti Hafsa ta tambayi Nabila me ke damun Anti Nabila, ta ce ba komai. Hafsa ta yi tambayar duniya amma Nabila ta ce ba komai. Dole Hafsa ta ƙyale ta, amma ta san tabbas Nabila na cikin damuwa. Kwanan su Alhaji biyu shi da matarsa Hajiya Rafi'a suka koma garin Katsina. Suka bar Anti Hafsa wadda ta ɗauki hutun aiki saboda ta taya Nabila jinyar Aizat, don ta san Nabila ce ke wahala, Big Hajiya ba ta da katafas. Ita kanta kaya ce balle ta yi jinyar wani. Wanka ne kawai take taya Aizat ɗin ya yi saboda hannunsa da ya ɗaya da ba shi aiki har yanzu, saboda ba ƙaramin matsala ƙashinsa na gwiwa ya samu ba. Ɗauri aka masa kusan na uku yanzu. After 2 days da tafiyarsu Alhaji Sanusi da Hajiya Rafi'a, asibitin ya rage da Nabila da Big Hajiya da Anti Hafsa. Ba ƙaramin jin daɗin zuwan Anti Hafsa Nabila ta yi ba, saboda rabin kula da Aizat ɗin ita ke. Shi fa Aizat bai ma ji daɗin ma zuwan Anti Hafsa ɗin ba asibitin saboda ba ta zo ba, dole Nabila ce za ta shiga kulawa da shi. Iyakacin Nabila da shi sannu sannun ma don ganin ido ne, sai abin da ba za a rasa ba. Dare na yi 9 take komawa falo, nan take kwana. In gari ya waye sai ta kai ƙarfe 12 bata zo ɗakin ba, dan ma ba sa tashi da wuri, sai su kai ƙarfe 10 ba su tashi ba. Ƙarfe 1:30 na dare, kamar a mafarki ta ji ana ta shafar mata labbai. Firgigit ta tashi ta gan shi tsugunne, yayin da ita kuma tana kan tiresita. A nan take kwana. Buɗe idanuwanta ta yi tar a kansa, sanye yake da ash color ɗin kayan bacci sun matuƙar amsar shi. Nabila ta gallara masa wata irin harara, har yanzu tana da cikinsa. Ɗan iska, shugaban 'yan iska, mazinaci, shugaban mazinata, ta faɗi tana bin sa da kallon tsana. Ta jawo hijabinta ta ƙara rufe ko ina na jikinta da shi. Daman sanye take da rigar bacci peach color mai flowers red. Ta sa hula red, ta Lulluɓe jikinta da hijabi. Hijabinta daman ko ana sanyi ko ana zafi, in za ta kwanta sai ta lulluɓe kamar yadda take wani da hijabi, haka take rufe ko ina na jikinta in za ta yi bacci. Sannan ba ta sa kaya masu kwanciya a jiki, daman ita ba ma'abociyar sanya bayyana tsiraici ba ce. To masu saurare na, zan dakata a littafin mu na 19 a nan, sai mun haɗu a littafi na 20. Kar a manta a danna mana subscribe, a kuma danna mana like. Taku har kullum, abokiyar labari.